Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Mahaukacin Masoyi, kashi na 12. A ƙarshen kashi na 11 mun tsaya ne a inda Rumasa'u take sanar da Yusha'u akan tana son zuwa asibiti, ya hana ta. A take ta tuno irin kulawar da Auwal yake bata a lokacin da suke tare kafin rasuwarsa. Tun kafin ma ya san cewa ita sikila. Cikin kuka ta ce, "Allah ya ji ƙanka Auwal." Yanzu za mu ɗaura a inda muka tsaya. Allah ya ji ƙanka Auwal, ta ambata cikin kuka da ƙoƙarin yanke tunaninta, don tana ganin yawaita tuno Auwal daidai yake da yawan tunano wa kanta asarar da ta tafka wadda kamar ba a taɓa yin irin. Ba ta da yadda za ta yi, dole ta zauna a gida ta ci gaba da tilastawa kanta shan ruwa a kai ba tare da ko glucose ɗin ba, don wanda ta zo da shi ya ƙare. Da ta yi baƙi kuma ta bayar aka siyo mata yankan rake. Da dare sai ga shi da tulin maganin shawara iri-iri, don takaici tana karɓa ta nufi kicin ta watsa su cikin firij. Ta dawo hannunta na dukan cinya, ta yi zaune tana karatun jaridar Aminiya. Shi kuwa yana cin abincinsa har sai da ya gama. Sannan ya ce mata, "Da ana yi wa namiji sai in yi kukan ina da kishiyoyi jaridun nan. Ko kunya ba kya ji, kullum ina zaune ke kina karatun jarida." Ta muskuta cikin wani irin ƙunar rai ta ajiye jaridar. Ƙarfin hali baya ba wa Yusha'u kunya, babu ruwansa idan ya tattake ya haɗa kansa da sauran da ya ƙware da tattali, amma ba a mayar masa. "Ina magungunan? Na ga kin ajiye su kin zo sana'ar karatun jarida. Ciwon bai dame ki ba kenan ko?" Ya katse tunaninta da wannan ƙalubalen. Ta haɗiye duk yadda take jin ranta ya ɓaci, ta kawar da shakkarsa ta ce, "Irin waɗannan magungunan suna da matsala a jikina. Jinina na gazawa wajen tace abinci da sauran abubuwan sha. Shi ne dalilin taruwar maiƙo a idona, to bare in sha irin waɗancan magungunan, ba ƙaramar illa za su yi min ba." Ransa a dagule yake, amma fuskarsa ta haɗiye ɓacin ransa saboda yadda yake jin wani abu na. Maimakon muryarsa ta fito a kausashe, sai ta fito a sanyaye cikin tausasawa. "Amma kin san haka ne kika bar ni na siyo miki?" Ba tare da ta dube shi ba ta amsa, "Baka bani damar yi maka bayani ba. Kana yanke hukunci sai ka yi tafiyarka." Ya yi kasake sai can ya amsa, "Haka ne, amma dai ai bayan na fita ko waya ne kya kira ki sanar da ni." Ta yi murmushi kawai ta ƙura wa talabijin kallo. Ba ta da alamun za ta tanka, suka jima a haka sai can murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Kin ƙi sakin jikinki da ni, ko Rumasa'u? Ban san yadda kike kallon hukuncin da Ubangiji ya yi a kanmu ba, kuma na kasa gane matakin da kika ɗauka." Ta ƙara ɗauke numfashi kanta a ƙasa tana cike da fatan waɗannan daƙiƙun su wuce. Yadda ya kasa gane matakin da take ɗauka, haka ta kasa gane abin da yake nufi a yanzu. A farin sanin da ta yi masa tun da can babu daɗin baki dalilin ƙirƙirarsa, sai ta kasa saka ran don ya amfane ta ne, don haka ta ji ƙwalla ta cika mata idanunta. Ƙwallar ce kuma ta yi dalilin dawowarsa daga nasa mazaunin ya zo gabanta ya durƙushe tare da dafa gwiwoyinta. "Idan wani laifin nake miki, ki yi haƙuri ki yafe min." Wata irin ruɗewa da kiɗima ta dinga gigita ta. Yau ita ce jikin wani namiji, wani namijin ma Yusha'u. Sai ta rasa inda za ta tsoma ran, ƙirjinta sai dukan uku-uku yake. Ta fara ƙoƙarin janye jikinta muryarta na rawa, "Babu wani laifi, to na yafe." Sam bai damu da yadda ta kiɗime ba, sai ya kamo hannayenta yana murzawa cikin kallon ƙwayar idonta kai tsaye, cike da wasu saƙonni waɗanda suka fi na murza hannunta kaifi a ƙwaƙwalwarta. Zamansu ya sauya daga nesa-nesa da juna zuwa kusa-kusan da bata. Sun karɓi ƙaddarar Allah na zamowarsu ma'aurata, sai dai wani irin zama mara shaƙuwa da sauraron juna. Yusha'u wani irin mutum ne mai jarabar son mulki da ɗabi'ar ƙuli-ƙuli na rashin gane gaba da baya. Mutum ne mai girman kai da ƙifaɗi, saboda haka duk wani irin abu na rarrashi da neman soyayyar mace Yusha'u bai san shi ba. Bai damu da yadda Rumasa'u take kwana ko take tashi ba. Bai damu da su yi doguwar hira ya ji jikinta ba bare matsalarta ta fatar jiki ko ta zuciya. Rumasa'u ta cika sanyin hali da yawan kawaici. Abu mai nuni kuma ta yanke ƙaunar yin wani motsi domin sauya Yusha'u wanda take wa kallon mai jarabar son kai. Bai san kowa ba sai buƙatun kansa.
Duk abin da yake so na buƙatun kai ko na zai neme su ya jira cikarsu, amma na wani ko kaɗan ba shi da lokacin sauraron su. Bayan shiryawarsu, akai-akai ciwonta kan tashi, ƙafa, ciki, hannu, muƙamuƙi ko mura. Wani lokacin Yusha'u ba ya gida, wani lokacin kuma yana nan, amma bai taɓa ba wa al'amarin muhimmanci ba. Ƙololuwar kulawarsa ya ce mata, "Rumasa'u, daurewa za ki dinga yi, da yawan mutane in za su samu gado da likita kwanciya za su yi. Ni kaina nan ba ki ji yadda nake fama da abu kaza ba." Irin waɗannan maganganun nasa ko ba ta tsaya fassara su da su sake gwiwa da hana yunƙurin zuwa asibiti, saboda haka kuma take hannuwar. Watansu 2 da aure Hajiya ta kawo musu ziyara gidan. Kuma ta ƙara kasalcewa saboda gigi. Bayan ta koma gida da Yusha'u ya je sai ta yi masa maganar lallai ya kamata ya samo wa Rumasa'u 'yar aiki. Ransa ya yi mugun ɓaci amma dai ya haɗiye, sai ya tattaro ƙunshin ƙorafinsa ya nufo gida. Tun da haushin Rumasa'u yake ji, ko ƙofar ɗakinta bai kalla ba. A ranar nan ta wuni da zazzaɓi saboda murar da ke ta fama da ita, amma da yake ta san uzurin ciwo a wajen Yusha'u ba uzuri ba ne, haka ta daddage ta yi abinci jolof ɗin taliya da lemon kwakwa. Ta riga ta ajiye don ya fi sauka a nan. Jinsa shiru yau ta ƙaddara ya haɗiyo ne, saboda haka ta ƙoƙarta ta kwashi kayan abincin ta same shi a ɗakinsa. Ya fito wanka kenan, ta gaishe shi ya amsa da fuska babu yabo babu fallasa ba tare da yana damuwa da ya kalle ta ba har ya kai ga zaman cin abincin. Suna zaune shiru har ya ci rabin filet ɗin sannan ya ɗago kai ya dube ta. "Yanzu saboda Allah Rumasa'u, mene ne abin wahala a irin wannan girkin? Sai 'yan wanke-wanken kwanuka da aka ci." Ta yi suƙuƙi tana kallonsa ƙirjinta na harbawa sannan a daddafe ta daure ta ce, "Me ya faru?" Cikin gatsali ya ce mata, "Kin fi ni sani." Ta sunkuyar da kai kawai cikin duban faratan hannunta. Ya san ba tankawa za ta yi ba, saboda haka ya ɗora da cewa, "Ba wannan ya fi bani takaici ba wallahi. Wai duk lokacin da kike son abu sai ki haɗa ni da Hajiya? Ko da yake in samo miki 'yar aiki. Ina ƙudan yake? Don Allah ina aikin a gidan nan bare a nemo wata mai hidima." Mamaki da takaici ya ishi Rumasa'u, amma da yake jaruma ce sam fuskarta ba ta nuna ba. Kamar cikin jimami ta ce da shi, "Ka ga kuma ba ni na yi mata maganar ba. Ranar dai ta zo ta tarar da ni ba lafiya ina aikin gida a wahalce. Wataƙila wannan ya sa ta hasashen samo mai aikin, amma ba ni na sa ta ba ya Yusha'u." Kunya ta so ta ɗan kama shi, amma dai da yake sarkin ƙifaɗi ne sai ya matse ya yi fuska ya ce, "Babu wata mai aiki da za a samo, ko don saboda dalilai biyu ma, ki samu damar miƙe ƙafa shawara ta ƙara samun gurin zama a jikinki, ko kuma ki ci gaba da miƙe ƙafa kina abin da na tsana wato karatun jarida, kamar ke ce mai jaridar ba wadda ta karanci aikin jarida ba." Ta haɗiye ciwon maganarsa cikin sanyin murya ta ce, "Babu komai, a bar maganar." An bar ta, ya faɗi da alamun ya ji ciwon abin da ta ce. Ita dai ba ta tanka ba, sai ta ci gaba da zaman jiran ya ƙarasa cin abincin ta kwashe kwanukan ta tafi ta kwanta, ga zazzaɓi a jikinta ga sanyin fankar da ke kaɗa ta, babu ikon ta rage ƙarfinta bare a kashe, don Yusha'u mutum ne mai yawan jin zafi, shi ya sa yake kallon nata gudun iskar a matsayin tsirfa. Yana shan lemon kwakwa ya dube ta ya ce, "Me yasa ba ki yi lemon shinkafar nan ba, ya fi wannan daɗi." Ta yi murmushin yaƙi kawai ba tare da niyyar ta ce wani abu ba. Yusha'u bai san komai ba sai kyara da kushe komai aka yi masa ba a burge shi ba. Ranar da ta yi kunun shinkafar ma cewa ya yi, "Wannan mene ne marabarsa da kunun zaƙi? Akwai nama da na shigo da shi yanzu, ki dafa, ki ɗan yi mana farfesu." Ta yi shiru tana tausaya wa kanta. Sanya kana da kawaici ba, saboda haka ta nemi uzuri. "Ya Yusha'u, wallahi ina fama da zazzaɓi, ka yi haƙuri zuwa gobe." Bai ko dube ta ba ya miƙe ya wuce yana cewa, "Ai daurewa za ki yi, bari in kawo miki Panadol. Ƙarfi da yaji kin mayar da kanki 'yar ƙwaya." Sai ta ji sam ranta bai ɓaci.
A kan sai Yusha'u ya kula da ita za ta dinga barci kuwa nan da wasu ƙananun lokuta dukkanin rayukanta za su lalace sai dai zubarwa. Ya dawo mata da Panadol da ruwa a tambulan, ta karɓa ta sha sannan ta miƙe ta nufi kicin ta hau aiki cikin rawar ɗari da shaƙar hanci. Dab da magariba ta kammala tana wanke kwanuka ya leƙo cikin kicin ɗin cikin shirin masallaci. "Yauwa, har kin gama ba?" Kafin ta yi magana ya saki famfo ya fara ɗauraye kwanukan da take wankewa yana faɗin, "Laulayinki idan aka biye masa sam ba za a more ki ba." Ta yi shiru ba ta tanka ba. Tana ta numfarfashi har suka gama wanke-wanke. Sa shi kai hannu wuyanta ya taɓa sai ya ji zafin zazzaɓin, muryarsa da ɗan jimami ya amma ta daure ta hana ta zubowa. Ya ce, "Kin san abin da za ki yi? Ki samu ruwa mai sanyi ki yi wanka, matsalarki wai duk tsananin zafi sai kin dafa ruwan wanka." Duk sikila ba ya wanka da ruwan sanyi, don wanka da ruwan sanyi na gaba-gaba cikin abubuwan da ke motsa ciwon, shi ne dalili. Ya ce, "Oho, to sannu." Ya fice masallaci, ita ma ta yi alwala ta yi sallah. Nan ta kwanta a sallayar har aka yi kiran sallar isha. Ta yi sallar isha'i sannan kai tsaye ta ƙule ɗakin bacci ta kwanta. Ya dawo masallaci ya yi ta jiranta shiru ba ta zo ba. Dole ya biyo ta ɗakinta ya same ta a gado. Jikin ne dai? Ta kaɗa kai kawai sannan ta ƙoƙarta ta tashi don ta kawo masa farfesun. Suka fito falo tare ya zauna ita kuma ta fice kicin. Ta shigo falon ba tare da ta tarar da shi ba, ganin wayoyinsa zube ya sa ta san zai dawo, don haka ta ajiye farfesun ta nemi kujera ta zauna ta haɗa kai da gwiwa. Can sai ga shi ya shigo da kwalin maganin Boska ya miƙa mata yana cewa, "Ungo, ɓalli biyu ki sha, yanzun nan za ki ji zazzaɓin nan ya sauka." Ta karɓa a sanyaye ta ajiye gefe ta ce, "Na ce maka ba na shan magani kai tsaye ba tare da umarnin likita ba. Sai ƙilu ta janyo min bau idan na yi ganganci. Allah ya sawwaƙe," ya faɗi sannan ya wuce kan abincinsa, ita kuwa ta miƙe ta shige ɗaki. Yana cin naman tunaninsa na kanta, kullum mace babu lafiya da aurensa amma yana haɗa kafaɗa da gwauro duk yadda yake da buƙata. Sai lokacin bacci ya shiga ɗakin ya same ta tana bacci, ya taɓa wuyanta sai ya ji har yanzu da ɗumi, ya dinga shafa kanta har ta buɗe ido. Ta dube shi ya rage murya ya ce, "Zazzaɓin dai?" Kafin ta amsa ya tashe ta zaune. "Duk abin da zai saukar da zazzaɓin nan kin kore shi. Ki yi wanka da ruwan sanyi kin ƙi, ki sha Boska kin ƙi, yanzu don kin sha sau ɗaya sai wani abu ya faru da ke?" Sai ta rasa abin da za ta ce masa, ya ƙura mata ido yana matsa mata tafin hannu zuwa kafaɗarta. Ta san dukkanin manufarsa saboda haka ta kawar da kai cikin ɓata fuska. Ya saki hannunta ya miƙe yana cewa, "Bari na dafa ruwan zafi ko rabin buta ne a kashe sanyin ruwan ki yi wankan." Kawai sai ta bi shi da kallo ranta in ya yi dubu ya ɓaci. Ya haɗa mata ruwan wankan sannan ya zo ya lallaɓa ta, tana wankan tana kuka. Son kan Yusha'u ya yi mugun yawa. Ba ya taɓa damuwa da ita ko halin da take ciki sai idan ya shirya amfana da ita. Tun da take da shi bai taɓa yi mata wani abu don ya faranta mata rai ko ya siyi soyayyarta ba. Komai zai yi don raɗin kansa ne da abin da zai yi masa daɗi. Dole ma ta yi kuka don ta tabbatar za ta ƙare rayuwarta cikin rashin ‘yanci. Wankan da ta yi ya sanya zazzaɓin raguwa, hakan ne kuwa ya ba wa Yusha'u sararin ji da ita iyakar yadda ya so, yadda ko mai cikakkiyar lafiya ce za ta ji a jikinta. Ya hau baccinsa ya bar ta da mayar da numfashi ɗai-ɗai. Da safe sai ta tashi da matsanancin ciwon baya wanda duk dauriya da ƙarfin halinta sai ya hana ta komai. Dole sai shi ya yi musu karin kumallo kuma a kicin ya bar nasa. Ya same ta a gado cikin shirin fita ya ce, "Ki daure ki tashi, ga abincinki can kicin ki ɗan ci ki sha magani, ni zan wuce kasuwa." Ta danne ƙuncin zuciyarta ta ce, "To, a dawo lafiya," ya amsa mata, "Allah ya sa." Ya sa kai ya fice, ko gama ficewa gidan bai yi ba ta rushe da kuka. Jijiyoyin da suka daina motsi wani ɓangare a fuskar Rumasa'u zuwa yanzu sun dawo bakin aiki. Fuskarta ta dawo daidai, murmushinta ya zama mai banƙaye, don haka ta fi ɗaukar hankalin Yusha'u a yanzu. Sai dai damuwar Yusha'u da ita a wajenta ba abin so ba, in ma an kau da kawaici sai a ce Na cutarwa ne don tana jan ra'ayinsa. Bugu da ƙari kuma yanzu yana ganin ba ta da matsalar da za a tausaya mata, duk kuwa da a yanzu koyaushe cikin ciwo take fiye da lokacin da take gida. Tun da dai ta yi aure ko sau ɗaya ba ta don ya hana. Asibitin ma da take zuwa ganin likita duk sati sai ta yi muguwar sa'a yake, to kuma balle in ta wayi gari da ciwo ya bar ta ta je asibiti. Kwatsam ta wayi gari da zaton tana da ciki saboda rashin zuwan al'adarta. Ta yi kuka kamar ranta zai fita don ta tabbatar a yadda Yusha'u ke tafiyar da ita lallai rayuwarta na cikin. Domin mace mai sikila an ce duk lokacin da ta samu ciki tun ciki na wata 2 za ta kasance ƙarƙashin kulawar likita da zaryar ganinsa duk bayan sati 2 har cikin ya yi watanni. Sannan ta koma antenatal, wajibi ne babu ita babu aikace-aikace masu nauyi da yawa, kuma wajibi ne ta haihu gaban likita saboda matsaloli barkatai musamman game da jini. Duk waɗannan dokokin suna nufin gata. Yusha'u ba mutum ne mai fahimta ba, duk yadda ake fahimtar da shi ba a sauya masa ra'ayi da fassara. Har cikin ya yi wata 2 tana cikin halin kuka da damuwa ta kasa sanar da kowa. Mafita a wajenta ita ce ta sanar da Hajiya. Jan idon da Yusha'u yake idan Hajiya ta yi masa wani umarni bisa tunaninta a kanta yakan zo ya yi ta zabga mata gori da goruba. To ina ga yanzu ta sanar da ita? Da ta rasa mafita kawai sai ta yi wa innarta waya cikin kuka ta sanar da ita tare da neman shawararta. Hankalin mahaifiyarta ya yi mugun tashi. Duk da dama a tashen yake kasancewar duk ƙarshen wata ganin da take mata tana tabbatarwa Rumasa'u ba ta cikin kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya. Cike da ɓacin rai Momi ta ce, "Ni dama na san sai auren Yusha'u ya cutar da mu. Yusha'u mutum ne mai mugun girman kai, babu wanda ya isa ya sa shi." Rumasa'u ta kasa cewa komai sai shashsheƙar kuka. Don ta san gaskiya innarta ta faɗa. Momi ta yi dogon tunani sannan ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, zan same shi a waya." Rumasa'u ta mayar da shashsheƙar kukanta tare da faɗin, "A'a Momi, ba na son ya ta tuhumata da maganar ina kai ƙararsa." Ita ma Momin ta tare ta da faɗin, "Dole haƙuri za ki yi ki bar ni na yi masa magana. Yusha'u na da raina mutane, ko ni ɗin ma ba lallai in yi nasarar ya ji maganata ba, amma dai na san duk tsiya zan fi ki tunda zan iya bibiyarsa idan na nemi ba'asi idan ya ƙi abin da ya dace." Rumasa'u na cikin fargaba amma dai dole haka ta yarda da batun na mominsu suka yi sallama kowa rai babu daɗi. Yusha'u na kasuwa wajen azahar Momi ta yi masa waya. Cikin zaton faruwar wani abu ya ɗaga wayar don sanin da ya yi Momi ba ta kiransa a irin wannan lokacin, ta fi kiransa da daddare ko da safe lokutan da ta tabbatar yana gida. Ya gaishe ta cikin ladabi da ci da zuci. Ita kuwa bata ja masa rai ba ta faɗi abin da ke tafe da ita. Cikin Rumasa'u ya cika watanni 2 ko? Ya wajaba lallai ku je asibiti. Ka san sikila mai ciki preterm labour ce, wato kullum tamkar cikin naƙuda take. Dole sai da kulawar likita za ta raini cikin don ceto rayuwarta da abin da ke cikinta. Ya ji maganar bambara-ƙwai wai namiji da suna Hajara, dan shi bai ma san ma Rumasa'u na da ciki ba, kuma bai iya ɓoyewa ba ya ce wa Momin, "Ni wallahi ban ma san tana da ciki ba." Ba tare da ba wa maganarsa muhimmanci ba Momi ta ce, "Allah sarki. Ka san Rumasa'u da kunya, ni kaina ba don akwai dalilin ba da na tabbatar ba za ta sanar da ni ba. To don Allah ina roƙon arziki kar ka yi wasa da lafiyarta, ku je asibiti a shirya mata fayil kuma a bi dokokin likita." A sanyaye ya ce mata, "Babu komai, in Allah ya so za a yi, Allah ya inganta ya sauke ta lafiya." Momi ta amsa amin sannan suka yi sallama. Ya wuni da abubuwa biyu, tsabar murnar cikin Rumasa'u saboda ɗokin samun magaji da kuma takaicin yadda Rumasa'u ke yawan haɗa shi da iyayensu. Da ya dawo gida da yamma ya jima a ɗakinsa Rumasa'u bata shigo ba, saboda haka ya same ta a ɗakinta sai ya tarar da ita a banɗaki tana ta kwara amai. Dole ya sassauta ɓacin ransa ya yi tsaye a bakin ƙofa yana mata sannu. Har ta gama aman ta gyara wajen ta wanke baki sannan ta fito suka wuce falo tare yana ƙara mata sannu. Ta yi masa sannu da dawowa sannan ta wuce firij ta ciko tambulan da ruwa ta zuba glucose ta shanye sannan ta dawo ta zauna yana binta da kallon da ya sanya ta tsarguwa, shi ya sa ta kasa haɗa ido da shi, shi kuma ya ƙi tanka mata. Can ta miƙe ta kawo masa lemo da fura sannan ta koro masa bayani.
Don Allah ka yi haƙuri Yaya Yusha'u, wallahi na sha ciwon ƙafa ɗazu shi ya sa ban samu sararin yin abinci ba. Ya jima cikin shiru sannan ya tsinka bayan ya tsiyayi lemon ya sha. Ya zan yi Rumasa'u, tururuwa ta yi jidan banza ma ballantana ranar garar 'yarta. Tana ƙila waƙalan fahimtar inda maganarsa ta dosa, duk da ko ta fahimta ɗin ba ta da kalmar amsa masa, don haka ta ƙyale kanta da damuwar da sai ta fahimta. Sai da ya gama shan furar sannan ya dube ta da kyau ya ce, "Yanzu tsakani da Allah Rumasa'u, kina ɗauke da cikina in rasa arzikin ki sanar da ni? Duk lamurana ba kya ɗaukar su da muhimmanci idan ba waɗanda ba ki ƙudurta kai ni ƙara wajen mahaifanmu ba." Ta yi shiru ƙirjinta sai bugawa yake saboda tsoro, bakinta sai rawa yake yi ta kasa samun hanyar kare kai, saboda haka shi kuma ya samu sararin fitar da dukkan zargin da zuciyarsa ta kasa masa. Tun kafin auren nan fargabar da ta dame ni kenan. Ni na san zurfin iliminki ba zai bar ki ɗauka ta wata tsiya ba bare ki kimanta ni. Duk wani ko naki kina ganin na yi tsararo ki cika min shi ko ki gabatar min. Babu wani abin arziki da nake tsinta a wajenki sai na ƙorafi da kai wa iyayenmu magana. Takardar jarida ko mujallarki ta fi ni ƙima da daraja. Yanzu ƙwallar da ta taru a idonta ta fara saukowa, cikinta kuma ta ɗago ta dubi Yusha'u murya a raunane ta tare shi. Wallahi Yaya Yusha'u ban taɓa kai ƙorafi wannan kuma da na faɗa wa Momi ba ɓata ka nake nufin yi ba. Kawai dai na yi tunanin ita za ta iya fahimtar da kai ne matakin da za a ɗauka a kaina don ceto raina ko na abin da ke cikina. Yadda aurenmu ya zo bakatatan ne duk ya janyo wannan matsalar. Tun kafin mu yi aure ya kamata ka san yadda rainon ciki zai kasance. Ya tare ta a zafafe, kar ki sauya min magana ko ki yi min gori Rumasa'u. Yadda aurenmu ya zo ni ban taɓa ɗaukarsa wani daban da yadda aurena ya kamata ya kasance ba. Ban kuma yi butulci ba na karɓa na riƙe ki, duk wani abu daban sai dai in a wajenki yake. Ba kuma a baibai kike bani yadda na kabari ya fi ni daraja a wajenki ba. Sai ta buɗe baki cikin tashin hankali tana dubansa, kuka ya dinga fusgarta amma ita ma ta dinga haɗiye shi. A ƙarshe cikin rawar murya ta ce, Ya Yusha'u, me nake yi na zafi? Ya tsare ta da ido ya ce, tsakaninki da Allah idan Auwal ne za ki zauna da cikinsa tsawon wata 2 ba ki sanar da shi ya yi farin ciki ba? Takaici da rauni ya cika ta, don haka ta saka masa ido ta kasa tanka masa. Ya ce, ki amsa min mana. Ta girgiza kai tana duban da alama ya idan na amsa wataƙila ka yi wa amsar tawa kallon wautacciya, in dai daga zuciyata kai tsaye amsar za ta fito. Cikin gadara ya ce, idan ma a haukace za ki fito, ina jiranta. Na kuma tabbatar ba za ta sauya daga yadda na zace ta ba. Hawayen idonta ya fara gangarowa tana kallonsa kai tsaye ta ce, inda Auwal ne ba zan kai tsawon wata 2 da ciki ba tare da ya binciko da kansa ba. Cikin wata 2n nan wanne irin amai ne ba na yi, wanne irin zazzaɓi ne ba na yi, wace irin kasala ce ba na yi? Ya Yusha'u, duk sanda zan gabatar maka da waɗannan matsaloli, ƙarƙari ka ce min, "Ok, sannu, Allah ya sawwaƙe." Sai ka ga na galabaita ne kake kawo min maganin shawara ko kuma tarkacen magunguna daga kemis. Saboda haka ne sam ba ni da ƙarfin gwiwar sanar maka da wani abu da ya dangance ni. Rumasa'u ba ta kula ba ne, tuni Yusha'u ya zo wuya tab, tana direwa kuma ya fara zubar da bala'in da ya ƙunshi. Ka ji ba, Rumasa'u ni kike faɗa wa wannan maganganun saboda rashin ladabi ko? Saboda tsabar ke butuli ce, wacce irin kulawa ce ba na yi miki? Duk namiji ne zai jure wannan jarabar laulayin naki? Amma ina iyakacin ƙoƙarina, kina nuna min na gaza, kuma saboda tsabar raini kike keta idanuna kina nuna Auwal ya fi ni matsayi a gurinki. Daɗin abin ya gama yi miki nisa. Duk yadda kike jin fitsara dai ba za ki dawo da gawarsa ki gina mata ɗaki a cikin gidan nan ki ce kishiyana ne shi ba. Bai ko saurare ta ba, fu ya fice ya bar ɗakin, sai ya bar ta da binsa da kallo. Lokaci guda kuma hawayenta ya ɗauke saboda maimaita kalmar kishiyata da Yusha'u ya ambata tare da tuno yadda Auwal yake ambaton kalmar da kishi. Kusan sati guda Yusha'u na gaba da Rumasa'u. Ba gabar magana ba har da na ɗauke hannu a shigo mata da abubuwan masarufi dangin ciye-ciyen kayan gina jiki, kaza, balangu, kifi da kayan itaciya waɗanda su kaɗai ne bata rasa ba a abin da ya kamata kada mai sikila ya rasa.
To su ma ɗin yanzu ta kama hanyar rasa su. Saboda haka kan jininta ya ƙaru, ga nata na asali, ga na raunin ciki, sannan ga na ɓacin rai. Suka sake share wasu sati biyun a haka bayan muguwar rama, yanzu ta fara dashewa alamun jini ya yi mata ƙaranci. Babu ciwo dai sosai sai yawan kwanciya da bin sanyi wanda shi ma alamu ne na ƙarancin jini a jikin sikila. A karo na huɗu da innarta ta kira ta don ta ji batun zuwanta asibiti, sai ta faɗa mata gaskiya, don da ƙarya takan faɗa mata cewa mun je. Yau cikin kuka sai ta faɗa mata, "Wallahi Momi, ko soron ƙofar gidan nan ban taka da sunan asibiti ba, a halin yanzu kuma ina cikin wani hali don ina ganin alamomin rashin jini, amma don Allah Momi, mu nemi wata shawarar, kar ki yi wa Yaya Yusha'u magana, tuhuma ta yake da kai ƙararsa." Momi ta rasa abin da za ta ce saboda mugun takaici, kawai sai ta ja numfashi ta ce, "Shikenan, ba na awa ɗaya na yi tunani, zan kira ki." Bata ko jira cewar Rumasa'u ba, ta kashe wayar kai tsaye kuma ta kira Yusha'u cikin tsananin fushi, ko gaisawarsa bata amsa ba ta ce, "Yusha'u, ka tuna na taɓa faɗa maka cewa ina da juriya akan komai amma banda akan Rumasa'u? Zan iya yi maka kawaici akan komai amma banda na wasa da ranta. Mun shiga sati na uku a maganar da na yi maka ba ku nemi hanyar asibiti ba. Yanzu da na bincike ta, ta tabbatar min tana tare da alamomin ƙarancin jini. Wallahi Yusha'u, ba zan iya zuba ido ka yi min sanadin rasa ran Rumasa'u ba." Muryarsa a tausashe amma maganarsa a zafafe don cewa ya yi, "Ai babu mai iya kashe wani sai Allah." A fusace Momi ta ce masa, "Au haka ka ce? Shi kenan, Allah ya kai mu gobe. Ni kuma zan zo in nuna maka iyawata akan hanawa ka zama silar Rumasa'u. In ma ka ɓoye manufar saboda an aura maka ita bisa tilas, ni zan yi maka gatan raba ka da aurenta." Bata ko jira cewarsa ba ta kashe wayar. Nan take ya haɗa gumi kashirɓan don ya san Momi ba waƙa take ba, zazzafar mace ce shigen mahaifinsa. Tsaf za ta zo kuma ta ɗauke Rumasa'u, dole kuma maganar ta je kunnen mahaifinsa wanda zai iya mummunar saɓa masa. Bai yi dogon nazari ba ya hau kiran Momi, tana ƙin amsa kiran nasa, shi kuma ya nace cikin tsabar dukan zuciya amma yana mita. Mahaifin Rumasa'u ya zamo hoto, dama yawancin masu ɗamarar nan matansu ke juya su, haba me za a yi da auren 'yar mace? Ire-iren mitar da ya dinga yi kenan yana nacin kiran Momin a wayar. Kusan sau 20 sannan ta daure ta ɗaga, a ladabce ce, "Don Allah Momi ki yi haƙuri, wallahi za a yi, yau ɗin nan ba za mu kwanta ba sai an je asibiti, na rantse miki." Ta sauke hucin ɓacin rai sannan cikin lumana ta ce, "Yusha'u, ka yi tunani da kyau, bai kamata sai an yi yunƙurin gwada maka ƙarfi za ka tausaya wa 'yar uwarka ka yi mata abin da ya kamata ba. Ko babu igiyar aurenka a kan Rumasa'u, ai abar ka tausaya mata ce, yanzu ta ce min jininta ya yi ƙasa sosai. Idan ka sake nan da kwana 2 sai dai ka ji batun yi mata ƙarin jini." Cikin ƙasƙantar da murya ya ce, "In Allah ya so ba za a kai wannan matakin ba Momi, ki yi haƙuri." Cikin sakewar murya ta ce, "To na yi, Allah ya muku albarka." Da ya koma gida da yamma, Rumasa'u ta kawo masa abinci a ɗakinsa, sai ya dinga satar kallonta. Ta yi mugun ramewa sannan ta yi wani irin fari, idanunta kuma sun yi wani bulu-bulu. Sun kukumbura. Ta zauna jim kafin. Ta zauna jim.